بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. السلام على رسوله المصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 10 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watanni na Musulunci a wannan shekara ta hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1443, wanda kuma shine dace da lissafin Nasara 13 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. Domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, mun kwana a aya ta 267, ya kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 268. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ash-shaytan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shaytan yana muku alkawari na talauci, ma'ana shaidan yana tsoratar da ku dangane da talauci, ya ku musulmai, yana tsoratar da ku cewa in kun taimaka da dukiyoyinku to za ku talauci. Haka shaidan zai dinga tsoratar da ɗan adam cewa kada ya bayar da dukiyansa, ya yi ruwa kenan. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan shaidan ne na maƙiyinku ne, saboda haka kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi, domin yana umurtan ku da miyagun ayyuka. Daga cikin umarnin da yake baku, ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shi shaidan yana muku tsawatarwa, yana tsoratar da ku dangane da talauci, cewa ku riƙe dukiyanku gamgam, ku daina bada zakka, ku daina bada sadaka, ku daina kyauta, ku daina aikin alheri da dukiya, domin in kun yi haka dukiyan za ta ƙare, in ji shaidan. To Allah ya ce ƙaryan shi ne, Allah ya ce ƙarya yake yi, kada ku biye mishi. Da yake tsoratar da ku dangane da talauci, ƙarya yake yi, saboda haka kada ku biye mishi. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Allah ya ce ku bayar, kada ku ji tsoron talauci, Allah zai maye muku gurbin abin da kuka bayar ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasa malun min sadaqa. Don an yi sadaka dukiya ba za ta rage ba. A'a, dukiya ba ta raguwa saboda an yi sadaka, saboda an yi aikin alheri. A'a, sai dai ma ta haɓaka, ta bunƙasa, ta ƙaru sakamakon bayar da zakka, bayar da sadaka, aikata kyawawan ayyuka, taimakawa mabukata. Wannan zai haɓaka muku dukiya. Domin takanas ta Kano, Allah subhanahu wa ta'ala yana tura mala'ika, balma mala'iku guda biyu. Kowane wayewan gari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin illa wa yanzilu malakan. Yaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wayewan gari Allah subhanahu wa ta'ala yana umurtar mala'iku guda biyu cewa su sauka nan duniya su yi addu'a. Ɗaya zai yi addu'a na gari, zai kyakkyawan addu'a, ya ce ya Allah, duk mai bayarwa ka maye masa gurbin abin da ya bayar, ka mayar masa da abin da ya fi alheri. Wanda kuma ya kame ya ƙi bayarwa, ya Allah ka hada shi da hasara, ya zama Bai bayar ba kuma ga hasara ya biyo baya. To kaga gara ka bayar ɗin, sai Allah ya maye maka gurbin na abin da ka bayar ɗin. To saboda haka kada ku bi wa shaidan da yake ruɗan ku cewa ku dinga yin rowa. A'a, kada ku yi rowa, ku dinga bayarwa. In kun bayar, Allah zai maye muku gurbin abin da kuka bayar ɗin. Shi yasa Ibnu Kathir rahimahullah ya fassara wannan aya sai ya ce yukhawifukumul faqr, yukhawifukum ash-shaytan bil faqr. Shi shaitan yana muku, yana ba ku tsoro, yana tsoratar da ku dangane da talauci, wai ku daina bayar da dukiyanku, saboda in kuna bayarwa dukiyan za ta kare. Allah ya ce ƙarya yake yi, ku bayar. In kun bayar to sai Allah kuma ya sa albarka a dukiyan, ya haɓaka dukiyan, dukiyan sai ta ƙaru. To bayan shaidan ya yi muku umarni da yin rowa, wa ya'murukum bil fahsha, sannan kuma shaidan ɗin kuma har yanzu yana umurtan ku da aikata sabo. Daga cikin sabon kuma akwai rowan nan. Daga ciki shaidan yana umurtan ku cewa ku dinga saba ma Allah. In Allah ya ce ku yi, kada ku yi. In Allah ya ce ku bari, kar ku bari. Wannan aikin shaidan ne. Daga cikin aikin shaidan, to shaidan yana umurtan ku da sabon Allah. To daga cikin sabon Allah kuma akwai yin rowa, saboda Allah ya yi umarni a yi taimako, a bayar ɗin. Shaidan kuma ya ce kar ka bayar. Kaga shaidan ya yi maka umarni da kishiyan abin da Allah ya maka umarni. Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi Allahu al-ghani wa antumul fuqara in yasha yudhhibukum ayyuha an-nas wa ya'ti bi akharin wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga ku nan ku musulmai ɗin nan, ana ta kiran ku, ana ta kiran ku. Wa yake kiran ku? Allah. Cewa ku zo ku bayar da dukiya domin taimakawa musulunci da musulmai. Amma Allah ya ce wa minkum fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai masu rowa. Akwai masu rowa, in an ce a bayar ba za su bayar ba, sun yi kyamkyam da dukiyansu. Sai Allah ya tsawatar, sai Allah ya ce faman yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Duk wanda ya yi rowa ya ki bayarwa, to ya yi wa kansa ne, ya yi wa kansa ne, domin Allah mawadaci ne. Sannan kuma in kun yi rowa ma Allah zai tafiyar da ku ya kawo wasu su yi ta aikin alheri da dukiyansu. To saboda haka kada ku yadda ku yi rowa, in ji Allah, ku bayar ɗin, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cika muku alkawarinsa. Dama ya yi alkawari cewa in kun bayar zai maye muku gurbin abin da kuka bayar ɗin. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawatar a wannan ayan cewa kada a yi rowa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shaidan yana umurtan ku cewa ku yi rowa, sannan kuma wa ya'murukum bil fahsha, yana umurtan ku da aikata miyagun ayyuka, shine sabon Allah, daga ciki kuma akwai rowa. Wallahu ya'idukum maghfira, amma Allah ya yi muku alkawarin gafara. In kun bayar Allah zai haɓaka dukiyanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Wa fadla, sannan Allah ya yi muku alkawarin wata falala, shine zai sanya albarka a wannan dukiyan taku, zai yi muku ƙari, zai ninka muku ninkin ba ninkin. Wallahu wasi'un alim, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala mai yalwa ne kuma masani ne, yana sane da halin da bayinsa suke ciki. To shi yasa hadisi ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna lishaitani lalamma, inna lishaitani lalammatun bibni adama walil malaki lamma, fa amma lammatu shaitan fa i'adun bisharri wa takdhibun bil haqq, wa amma lammatu al malak fa i'adun bil khairi wa tasdiqun bil haqq. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace shaitan yana cusa wa ɗan adam cewa ya dinga yin rowa, zai dinga zuga ka cewa kada ka bayar ɗin nan dai.
Zai dinga zuga ka ka aikata sabon Allah. Amma a tare da kai akwai wasu mala'iku kuma, su kuma suna ƙarfafa ka cewa ka aikata alheri ne, ka aikata alheri. Amma shaidan kuma yana umurtanka da aikata sharri. Shi kuma mala'ika yana umurtanka da aikata alheri. Sannan shaidan yana umurtanka cewa ka ƙaryata umurnin Allah. Amma shi mala'ika da ke tare da kai, domin a kowane mutum akwai mala'iku tare da shi. Wa inna alaikum lahafizun kiraman katibin. A tare da ku akwai mala'iku, suna sane da abin da kuke aikatawa, kuma suna rubuta duka ayyukan da kuke aikatawa. Ma yalfidu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Babu wani furuci da dan adam zai furta face a tare da shi akwai mala'ika da Allah ya wakilta ya rubuta, ko alheri ko sharri. To mala'ikun da ke tare da kai su suna umurtanka cewa kai alheri, kada kai sharri. Shaidan kuma kullum zuga ka cewa ka aikata sharri. To sai annabi ya ba da ka'ida, sai annabi ya ce faman wajada dhalika falyalam annahu min Allah falyahmadillah. Annabi ya ce to wanda ya sami kansa cikin waɗanda suke aikata alheri, suke nisantan aikata sharri, to ya sani Allah ne ya taimake shi. Saboda haka ya gode wa Allah akan wannan ni'ima. Ka ganka kana wurin karatu, inda ake karatu ɗin nan ga kana a wajen. To me annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in dai kun haɗu kuna karanta alkur'ani ko kuna karanta wani ilimi cikin ilimi na addini musulunci, face mala'iku sun zo sun kewaye ku. Illa haffat alaikumul mala'ika, mala'iku za su zo su kewaye ku. Wa ghashiyatuhumur rahma, rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala za ta lulluɓe waɗanda suke zaune a inda ake karatu na addinin musulunci. To shi yasa sai annabi ya ce to wanda ya samu kansa cikin waɗanda suke aikata ayyuka na gari, to hakika wannan Allah ya taimake shi, saboda haka ya gode wa Allah. Sai annabi ya ce wa man wajada al-ukhra falyata'awwadh min ash-shaytan. Wanda kuma ya samu kansa cikin masu aikata sharri, to ya sani fa shi dan ya ribace shi. Saboda haka ya roki Allah kariya, ya roki Allah ya kare shi, ya tsamar da shi daga sharrin shaidan ɗin nan, ya dawo kan hanya ta daidai. To abun kenan shi yana bukatan addu'a. Shi yasa Allah ya koya mana a cikin Alkur'ani ko Allah rama sai Allah ya ce rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Barakallahu fik. Allah yana siffanta mutanen kirki. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce daga cikin halaye na mutanen kirki sun kasance suna yin addu'a, suna cewa ya Allah kada ka karkatar da zukatanmu daga daidai bayan muna kan daidai ne. In ka ganka kana aikata alheri, to ka roƙi Allah ya tabbatar da kai akan wannan alheri har zuwa mutuwa. Kada ka canza, a'a ka dawwama akan alherin nan, domin ita zuciya tana juyawa. Sai ya ganka wani lokaci kana nan akan hanya ta daidai, wani lokaci kuma sai ya ga ka karkace. To sai ka dinga roƙon Allah ya tabbatar da kai akan daidai. Shi yasa sai Allah ya ce to mutanen kirki suna addu'a suna cewa rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah kada ka kautar da zukatanmu, kar ka karkata zukatanmu bayan daman ka riga ka shiryar da mu, mun gane gaskiya, muna aiki da gaskiya. To ya Allah ka samu dawwama akan haka, kada mu kauce har zuwa mutuwa. Wani addu'an annabi yana cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya Allah kai ne mai jujjuya zukata, kana jujjuya zukata ya Allah, ya Allah ka tabbatar da zukatanmu akan wannan addini na musulunci har mu mutu akan wannan. Kar ka karɓi rayukanmu ya Allah sai muna kan musulunci, muna kan daidai. Gama Allah haka Allah ya ce ko wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ka yadda ka mutu face kana kan musuluncin nan, kana kan musulunci, kana kan tabarki na daidai. To ka dawwama akan aikin alheri, wani abu ne mai kyau. A wani addu'an annabi ya ce Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qalbi ila ta'atik. Ya Allah kai ne fa mai sarrafa zukata, mai jujjuya zukata. Ya Allah ni in ka juya zuciyata to ka juya ta zuwa ga alheri ne.
Ka juya ta zuwa ga yi maka da'a. To ashe kenan domin ka dawwama mutumin kirki kana bukatan addu'a. Domin kullum shaidan yana ƙoƙarin ya halakar da kai. To sai ka yi ƙoƙari kai kuma ka haɗa da addu'a. In ka haɗa da addu'a to shaidan ba zai ribace ka ba. Ina har ma ka zama kamar Sayyidina Umar. In shaidan ya ganka sai dai ya kauce. Shaidan ya ganka sai dai ya kauce. Wani lokaci annabi yana yaba masa Sayyidina Umar, sai annabi ya ce ihin ya ibn al-Khattab walladhi nafsi bi yadihi ma laqiyaka ash-shaytanu salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjik. Annabi ya ce ma dalla kai Umar Ibn al-Khattab, ma dalla da kai. Na rantse maka da Allah wanda hannu, na rantse da Allah wanda rayuwa ta yake hannunsa. Wallahi idan shaidan ya hadu da kai a hanya, matuƙar shaidan ya hadu da kai a hanya, kai Umar Ibn al-Khattab, to sai dai ya kauce maka, ya bi wani hanya daban ba hanyanka ba. In kai kai ta nan, to sai dai shaidan kuma ya ta haka, kawai ya bi wani hanya daban ba hanyanka ba, ba za ka hadu da shaidan a hanya ba. Eh na'am, shi shaidan yana guduwa in ya ga Sayyidina Umar. Me yake yi? Yana yi wa Allah da'a. In Allah ya ce yi, yana yi. Allah ya ce bari, yana bari. Shikenan, abin da yake yi kenan. To kai ma in kai wannan, kana kiyaye umarnin Allah, kana nisantan abin da Allah ya haramta, to sai dai shaidan ya dinga jin tsoronka, ya dinga kauce maka. Domin shi shaidan ne shi yake halakar da mutum. Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Shi shaidan ne makiyinku ne, kuma ku riƙe shi a matsayin makiyi. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi shaidan kullum yana kiran ku ne domin ku tafi jahannama. Kuma in ku tafi jahannama Allah ya kiyaye, to sai ya barranta kuma fa. Wato shi zai jawo mutum sai ya bar shi. To saboda haka sai ka yi riko da karantarwa na musulunci. Yi ka yi, bari ka bari. To in ka yi haka to ka samu hanyar tafiyan aljanna. Allah ya ba mu aljanna, Allah ya kare mu daga shiga wuta. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta gaba sai Allah ya yi mana bayanin masu hankali, masu hikima. Sai Allah ya ce yu'til hikmata.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yu'til hikmata man yasha. Allah yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Allah yana bayar da hikima ga wanda ya ga dama. Sai Allah ya ce wa man yu'tal hikma, duk wanda Allah ya bashi hikima faqad utiya khairan kathira. To hakika wannan Allah ya bashi alheri mai tarin yawa. Allah ya bashi alkhairi mai tarin yawa. Sai Allah ya ce wa ma yadhakkar, babu wanda zai yi aiki da wa'azi. Ya ji wa'azi kaza mai kyau ne yana aikatawa, kaza kuma mara kyau ya nisance shi. Allah ya ce babu masu yin haka illa ulul albab, sai masu hankali. Mai hankali ne in ya gane abu mai kyau zai aikata, in ya gane abu mara kyau zai nisance shi. Ba mai yin haka sai mai hankali. Mai hankali kenan shine wanda in ya nuna mata abin da yake daidai sai ya yi aiki da abin da yake daidai, abin da ba daidai ba kuma ya nisance shi. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya fassara wannan ayan, akwai ɗaiɗaikun kalmomi a cikin ayan. Allah ya ce yana bayar da hikima ga wanda yake so. Ya Allah ka ba mu hikima. Abdullahi ibn Abbas ya fassara hikima ya ce shi ne Alƙur'ani. Iya karatun shi da sanin ma'anansa da aiki da abin da ya ƙunsa. Haka Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya fassara, domin shi yana daga cikin manya-manyan masu fassara Alƙur'ani. Abdullahi ibn Abbas dan babban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya'ni al-ma'rifatu bil Qur'an wal amalu bihi. Yace abin da ake nufi da hikima nan ana nufin sanin Alƙur'ani. Sanin Alƙur'ani, ka iya karatun shi, Ka san ma'anansa, ka yi aiki da abin da ma'anansa yake nunawa. To in kai haka, to haƙiƙa ka samu babban alheri. Ko kuma ka zo inda ake karatun Alƙur'ani ne, ka zo inda ake karatun Alƙur'ani, ka saurari abin da Alƙur'ani yake bayar da umarni a kai, da abin da Alƙur'ani yake yin hani a kan shi. In kai haka, to haƙiƙa kana cikin waɗanda suka yi babban rabo, kana cikin masu babban rabo. Ba wanda zai halarci karatu na Alƙur'ani sai mai babban rabo. Abdullahi ibn Abbas ne radiyallahu anhu har yanzu ya kawo hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hikmatu al-Qur'an. Abinda ake nufi da hikima shine Alqur'ani. Alqur'ani kenan, to shine hikima. To wanda Allah ya bashi Alqur'ani, to hakika Allah ya bashi babban rabo. Wani cikin tabi'ai ana ce masa Mujahid, almajirin Abdullahi ibn Abbas din ne, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce shi kuma abin da ake nufi da hikiman nan, ya ce al'ilmu, ya ce shine ilimi, shine ilimi, wa tafaqquh fi din, ya ce shine ka fahimci addininka. Yace in ka fahimci addininka to wannan shine hikima. Ka san menene yake wajibi a kanka, menene yake ba wajibi ba, menene halal, menene haram. To sanin wannan to shine hikima ne. Dama annabi ya fassara wannan. Annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Duk wanda Allah yake nufin sa da alheri to zai fahimtar da shi addini, zai ba shi fahimta na addini, ya gane menene abin da addinin sa yake karantar da shi. Nan da nan kuma sai ya aiki da karantarwa na addinin sa. Abul Aliya shi kuma ya ce abin da ake nufi da hikima, ya ce al-hikmatu khashyatullah. Yace hikima shine tsoron Allah. Tsoron Allah shine kenan aiki da ilimi. Aiki da ilimi, ba ilimin ba, aiki da shi. Aiki da shi ya fi muhimmanci. In ka sani ba kai aiki da abin da ka sani ba, bai da amfani. Ka sani kuma kai aiki da abin da ka sani, kuma kai aikin don Allah. Abu guda uku kenan. Abu guda uku. Dole ka sani, dole ka yi aiki da abin da ka sani, dole kuma ya zama kana aikin don Allah. Ba don a yabe ka ba, a don ka yi suna ba, a'a, don Allah. To in kai haka, to lallai ka samu hikima. Kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya fassara, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'sul hikmati makhafatullah. Yace abin da yake kololo a hikima to shine fa tsoron Allah. To menene kuma tsoron Allah? In Allah ya ce yi, ka yi. Allah ya ce bari, ka bari. Shikenan, shine tsoron Allah. In ka ji a tafsirin Alqur'ani ga abin da Allah ya ce ayi, sai ka je ka yi. Ka ji a tafsirin Alqur'ani ga abin da Allah ya ce kar a yi, shikenan sai ka nisance shi. To ka zama mai hikima kenan, kuma ka zama mai hankali. Domin a ƙarshen ayan Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba masu aiki da abin da ake musu wa'azi da shi sai masu hankali. Masu hankali to su ne suke aiki da abin da ake karantar da suna ilimi na addini. Abu Malik, ɗaya daga cikin tabi'ai, shi kuma ya fassara hikima, ya ce alhikmatu sunna. Ya ce abin da ake nufi da hikima shine sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sunan Annabi. Dama in ka bibiya Alqur'ani zaka samu haka ko wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma a cikin suratu al-jumu'ah. A cikin suratul jumu'a Allah yana siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin sifofinsa wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Yana karantar da mutane Alqur'ani, sannan yana karantar da su sunna, shine hadisai. To abu biyu ne haka suna tafiya tare, Alqur'ani da hadisi suna tafiya tare, ba ka raba su, ba ka raba Alqur'ani da sunna shine hadisi, da Alqur'ani da hadisai suna tafiya tare, ba ka raba su, a'a suna tafiya tare. Domin Annabi ya ce laqad utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu. Hakika an bani Alqur'ani, wane ne ya bashi Alqur'ani? Allah. Hakika an bani Alqur'ani, sannan an bani wani abu kuma mai kama da Alqur'ani, shine menene? Shine sunna, shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka zaka dinga tafiya. Shi yasa ko tafsirin Alqur'ani so sai kana hada guda biyu, ka kawo aya sai ka kawo hadisi kuma, don baka raba tsakanin su. A wani hadisin sai Annabi ya ce ala wa inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a. A wani hadisin kuma sai ya ce taraktu fikum amrayn Lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnata rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to hakika na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kun yi riko da su to ba za ku taba kaucewa kan hanya ba, ba za ku bata ba. Menene waɗannan abubuwan guda biyu? Annabi ya ce alquran, shine alquran, ko kuma wani riwaya kitab Allah, shine littafin Allah, shine alqur'ani. Sannan sai ya ce wa sunnati, a wani riwaya wa sunnati, da kuma sunnata. Au biyu kenan, alqur'ani da hadisi, sai ka riƙe su guda biyu gam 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 gam, kana tafiya tare da su. Kada ka ce alqur'ani kadai banda hadisi, ai hadisi kala kato ne, to wannan ya halaka kenan, wannan ya halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai baya magana sai in Allah ya umurce shi, sai da ma Allah ya rantsa kan wannan. Sai Allah ya ce wan najmi laram wan najmi idha hawa.
والنجم إذا هوى
Ma
ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا ذكر إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
illa wahyun barakallahu fi. Kaga sai Allah subhanahu wa ta'ala yayi rantsuwa, yace na rantse da annajim, shine tauraro. Allah ya rantse da tauraro. Allah yana da dama ya rantse da wani daga cikin halittunsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana aikata abin da ya ga dama, sai ya zaba daga cikin halittunsa sai ya rantse da shi domin ya nuna girman abun, sai ya rantse da tauraro. Bayan ya rantse sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa, shi annabi sallallahu alaihi wasallam baya furta son zuciyansa, a'a, in huwa illa wahyun yuha. In kaga yayi magana to wahayi ne na Allah, Allah ne yayi musa umurni, baya magana sai da wahayi. Ka gani? To saboda haka ba za ka ce alkur'ani kadai ba, a'a, da alkur'ani da hadisi haka suke tafiya, da kuma fahimtar magabata su sahabbai da tabi'ai. To in kai haka to ka bi hanyar tafiyan aljanna kenan. To shine wannan Abu Malik yace abin da ake nufi da hikima to shine sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ka hada duka biyu, waɗannan fasarori guda uku ko huɗu duka abu ɗaya ne, duka abu ɗaya ne. In ka ce alkur'ani, dama da alkur'ani da hadisi suna tafiya tare. In ka ce ilimi mai amfani, ai shine din ilimi mai amfani, ai shine ilimin hadisi da wato alkur'ani, ilimin hadisi da kuma ilimin alkur'ani, ko ilimin alkur'ani da kuma ilimin hadisi suna tafiya tare. Lafazi ne daban-daban amma duka ma'anoninsa iri ɗaya. To sai al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisi daga Musnad na Imam Ahmad. A cikin Musnad na Imam Ahmad ka duba hadisi na 432, hadisin Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace la hasada illa fitnatayn. Annabi yace ba a hasada sai a abu guda biyu. Abinda ake nufi da hasada anan ana nufin al-ghibta, shine kai buri, kai fatan samun wani alheri da wani dan uwanka ya samu. Ba wai kana jin haushin abin da ya samu na alheri ba, a'a, baka jin haushi, baka ji haushi ba, a'a, kai kana fata kai maka samu irin shi. To annabi ya ce to irin wannan ba a yi sai abu guda biyu. Kai burin ka samu wani alheri da dan uwanka musulmi ya samu, to ba a yi sai a abu guda biyu, in ji annabi. Annabi ya ce na ɗaya, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Abu na ɗaya da ya halatta kai buri, kai fata kai maka samu, mutum ne Allah ya bashi dukiya, sai yana aiki, yana amfanarwa da wannan dukiyan. Yana amfanar da menene? Yana amfanar da musulunci da musulmai. Yana aiki na musulunci, yana gina masallaci, yana gina makarantun islamiyya, yana taimakawa mabukata, yana wato amfanar da dukiyan nan a hanya ta daidai, hanya na gaskiya. To in ka ga wannan mutumin sai kai ma kai fata, ka so kai ma ka samu irin wannan dukiyar shi kai ma domin kai irin wannan aikin shi, to wannan yayi daidai. Wannan na ɗaya kenan. Na ɗaya kenan, mutumin da yake da dukiya kuma yana taimakawa musulunci da musulmai da dukiyan shi.
To ya halatta kai ma ka so a zuciyanka, kai buri a zuciyanka, ya Allah ni ma ka bani dukiya irin nawa ne domin in aikin alheri irin nawa ne. Wannan ya halatta. Sannan na biyu sai annabi ya ce wa rajulun atahu Allahu hikma. Mutum na biyu kuma shine mutumin da Allah ya bashi hikima, shine fahimtan addini, sanin alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana aiki da shi, kuma yana koyar da mutane. Wa rajulun atahu Allahu hikmatan fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Mutum na biyu shine mutumin da Allah ya bashi ilimi na addini, ilimi na alqur'ani da kuma sunnan annabi sallallahu alaihi wasallama. To yana aiki da ilimin, ba wai yana ɗauke da ilimin ba aiki da shi ba, a'a, ya san su, ya san ilimin, kuma yana aiki da ilimin, kuma yana koya wa mutane. Kaga abu guda uku kenan ana son malami ya zama ya sifantu da abu guda uku. Zama yana da ilimin, sannan yana aiki da ilimin, sannan kuma yana koya wa mutane wannan ilimin. Inna Allah la yusalli ala muallimi nasi alkhaira, ko Allah yana yabawa mai koya wa mutane alheri. Alheri kowane ne, kowane irin alheri, ilimin addini, ilimin rayuwa, ilimin sana'a, duk abin da ka iya na ilimi ka koya wa mutane. To waɗannan mutane guda biyu, mai dukiya yana amfanar da mutane da dukiyan, yana taimakawa musulunci da musulmai da wannan dukiyan, da kuma mai ilimi yana aiki da ilimin, sannan kuma yana koya wa mutane wannan ilimin. To waɗannan mutane guda biyu ya halatta kai ma ka ce ya Allah ni ma ka sa in zama irin wane domin in aiki irin na wane, ka bani dukiya irin na wane domin in aiki irin nashi, ka bani ilimi irin na wane domin in aiki irin nashi ya Allah. To wannan ya halatta. To kaga a nan sai annabi ya kira ilimi mai amfani cewa hikima ne. Hikima. Ilimi mai amfani sunan shi hikima. To a ƙarshen ayan sai Allah ya ce wa ma yadhakkar, babu masu aiki da wa'azi illa ulul albab, sai fa masu hankali. Kaga hankali yana da muhimmanci kenan ko? Amma ba mu taɓa roƙon Allah ya Allah ka ƙara min hankali. A shekin hankali ya kamata mu roƙi Allah ya ƙara mana hankali. Ba za ka gane muhimmancin hankali ba sai ka ga mahaukaci. Na'am, in ka ga mahaukaci za ka ga ashe hankalin nan fa yana da muhimmanci. Shi yasa a nan Allah sai ya ce wa ma yadhakkar, babu ma masu aiki da wa'azi illa ulul albab, sai masu hankali. Ashe wanda ya ji wa'azi bai aiki da shi ba, Allah ya ce bai da hankali. Na'am. To bayan nan kuma sai Allah ya koma kuma yana magana akan muhimmancin taimakawa da dukiyar nan har yanzu fa. Wato suratul baqara yana cike da muhimmancin amfanar da dukiyar nan. Sai Allah ya ce wa ma anfaqtum.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Barakallahu fi. Wannan ita ce aya ta 270. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin, babu abin da za ku ciyar na ciyarwa, matuƙar kun fitar da dukiya kun ciyar da waɗanda suke buƙatan a ciyar da su, marasa lafiya ne, marasa ƙarfi ne, yatimai ne, gina masallaci irin wannan, gina islamiyya irin wannan, duk wani aikin alheri. Allah ya ce duk wani aikin alheri da kuka aikata, au nadartum min nadrin, ko kuma kuka yi wani bakance. Bakance shine alwashi, alwashi shine alkawari. Ka ce insha Allah juma'a mai zuwa sai na sayo saniya, sai na yanka ta, sai na raba wa talakawa naman dai. To wannan shine ake ce masa nadr, bakance kenan, shine alwashi, shine alkawari. Ka yi wa Allah alkawari cewa za ka aikata wani alheri. Za ka sayo saniya ka yanka ka ba wa talakawa mabukata wannan naman, ko rago, ko kuma dukiya kuɗi. Juma'a mai zuwa to zan ware miliyan 1 rabawa mabukata, ina marasa lafiya, ina mabukata, ina suwa ne, ina suwa ne. To Allah ya ce to duk wani alkawarin da kuka yi, wato malamai suka ce bakance nan kashi biyu ne. Akwai an-nadhrul mu'allaq, akwai kuma an-nadhru al-mutlaq. Malamai suka ce bakance kashi biyu ne. Akwai bakance a sake kawai, ba za ka rataya shi da wani abu ba. Shi ne misalin da muka bayar. Ka ce za ka aikata wani alheri, ka ce juma'a mai zuwa insha Allah Sai na yi sadaka na 100,000 rabawa mabukata. To shikenan, wannan shine ake ce masa bakance, wato mutlaq, a saki kawai, baka alakanta shi da wani abu ba. To wannan mustahabi ne, irin wannan mustahabi ne. Juma'a mai zuwa sai na rabawa mutane anguwanmu kowane mutum ɗaya kaza ɗaya. Mutanen mu zan raba musu kaza, kowane mutum, kowane makwabci na kaza ɗaya. To wannan ana ce masa bakance, amma bakance wanda yake mustahabi. To akwai bakance kuma wanda yake makruhi. Shi kuma ka ce to in Allah ya sa matata ta haifu lafiya, ta sauka lafiya, ko kuma makwabcina ko kuma dan uwana wanda yake kwance asibiti nan, in Allah ya sa ya warke, to sai na yi sadaka da rago, sai ya rago in yanka in raba wa talakawa wannan nama. To wannan kuma makruhi ne. Wana ka alakanta wannan alkawarin da wata biyan buƙata taka, cewa in Allah ya biya maka wata buƙata da kake buƙata a wajen Allah, kai kuma za ka yi wani aiki na alheri. Ya Allah, in ka sa na samu appointment a wuri kaza, to ya Allah zan yi azumi na kwana 3. Kaga in ka samu kace. In matata ta haifu lafiya, ya Allah, ba CS ba, ba CS, ta haifu lami lafiya, to ya Allah zan yi azumi kwana 3. To irin wannan bakancin makruhi ne, ba a son irin shi, domin kana yi wa Allah ruwa kenan, kana yi wa Allah ruwa. Ga wani aiki na alheri amma ba za ka aikata ba sai in Allah zai biya maka wata buƙata. To sai malamai suka ce irin wannan bakancin makruhi ne. To amma in bukatan ka din ta cika, wajibi ka cika shi. In Allah ya sa matata ta haifu lafiya, zan yi azumi kwana 3, to sai ta haifu lafiya, to yin azumi kwana 3 ya zama wajibi a kanka. In ta yi bari fa, to shikenan cika shi ba wajibi ba ne yanzu ka. To wancan fa da muka ce a sake fa, baka alakanta shi da wani abu ba wanda shi ga musahabi ne. Sati mai zuwa sai na yi abu kaza na alheri, wata mai zuwa sai na yi qiyamul laili, ko kuma sai na yi azumi na kwana 3. Ka yi alkawari, to shikenan yanzu cika shi fa wajibi ne fa. Cika bakance wajibi ne, ko wanda ka alakanta shi da wani biyan bukatanka, ko wanda ka yi shi a sake, cika shi wajibi ne. Ko da ma ka rasu, danginka wajibi ne su cika wannan alkawari. Annabi ya ce wa dainullahi ahaqqu an yuqda. Bashi na Allah subhanahu wataala shi yafi cancanta a biya. Yadda in ka karɓi bashi a wajen dan uwanka musulmi wajibi ka biya, to haka ma bashi na alkawari da kai tsakaninka da Allah, to cika shi shi ma wajibi ne. To shine Allah ya ce to duk wani aiki na alheri da kuka yi, wa ma anfaqtum min nafaqa, duk wani ciyarwan da kuka yi, ciyarwa kowane iri, ciyar da iyalanka ne, ciyar da makusantanka ne, ciyar da mabukaci, miskini ne, maraya ne, duk wani ciyarwa. Allah ya ce au nadartum min nadrin, ko wani alwashi ko alkawari ko bakance da kuka yi wa Allah, to za ku samu ladan shi fa. Shine Allah ya ce fa inna Allah ya'lamu, Allah yana sane da shi, ma'ana Allah zai ba ku lada. Duk wani aikin alheri da ka aikata, to Allah yana sane da shi, Allah zai baka lada. In ka fitar da dukiya ka taimaka wa mabukaci, Allah zai baka lada. In ka yi bakance na mustahabbi, kana da lada. Sai Allah ya ce wa ma lidh-dhalimin min ansar, amma azzalimai ba su da masu taimaka masu a ranar tashin alkiyama. Su wane ne azzalimai? Su ne waɗanda suka yi aikin alheri amma ba don Allah ba. Ya yi aikin alheri amma ba don Allah ba. Kowane juma'a yana wani sadaka amma don kar a ce shi marwaci ne, shi ne manufansa. To wannan kam akwai matsala. A'a, ka yi don Allah ne ya ce a yi, shi kenan sai ka samu lada. Ka yi ikhlasi, ka tsarkaka zuciyanka, duk wani aikin alheri da kake aikatawa don neman yardan Allah. To in kai haka, to shi kenan za ka tsira a wajen Allah. Amma in ka yi don mutane su yaba maka, to shi kenan kai kan ka yi shirka, ka zalunci kanka da kanka. Shi yasa Allah ya cika ayan ya ce wa malil zalimin, masu zalunci su ne masu yin shirka, waɗanda suke yin aiki ba don Allah ba, to ba su da masu taimaka musu a gaban Allah ran tashin alkiyama. Mana ba za su samu ladan aikinsu ba, aikinsu zai rushe, Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce ku tafi wajen waɗanda kuka yi aiki domin su, ku ga ko za ku samu lada a wajensu.
Ba za ku samu ba, ba za ku samu ba. To wannan sai nuna kenan wajibi ne ka yi aiki domin neman yardan Allah. Shi yasa anan Ibn Kathir yace yukhbiru ta'ala bi annahu alimun bi jami'i ma yaf'aluhu al-amiluna min al-khairat. Ibn Kathir yace Allah yana sane da duk aikin da mutum yake aikatawa na alheri. Duk abin da kake aikatawa na alheri ko na sharri, Allah yana sane da shi. In ka fitar da dukiya ka taimaka wa mabukata, Allah yana sane da shi. In kai alwashi, alkawari na taimakawa mutane kuma ka cika, Allah yana sane da wannan. Kuma Allah zai baka cikakken lada akan wannan din. Wanda kuma yayi aikin alheri ba don Allah ba, to wannan ya zalunci kansa, kuma a ranar tashin alkiyama ba mai taimaka mishi. Kenan ashe kana buƙatar ikhlas, kana buƙatar ikhlasi, kamar ayoyinmu na baya sun nuna cewa lallai ne kai abu don Allah. In ka fitar da dukiyan, to ya zama ka fitar da shi don Allah. Allah ne ya umurce ka, ka cika umurni na Allah ne. Saboda ka kana neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da kuma kayi gori ko kuma kayi wani abu da zai rusa maka aikinka ba. Lallai ka tsarkaka zuciya. To sai Allah ya nuna mana muhimmancin yi sadaka na Alaramma. Sai Allah ya ce in tubtu sadaqati.
إن تبدوا الصدقات فنئما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Barakallahu fi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo kuma yana faɗakar da mu, yana nuna mana muhimmancin bayar da sadakan nan. Wato suratul Baqara yana cike da muhimmancin fitar da dukiyar nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya san halin dan adam, dan adam mai rowa ne. To shi yasa Allah sai yana ta maimaitawa, yana ta maimaitawa. Sai Allah ya ce in tubdu sadaqat, idan kuka bayyana sadaka, fa ni'ma hi, to madalla. Za ka yi sadaka sai ka bayyana. Allah ya ce madalla, babu komai, matukar a zuciyanka ka yi don Allah, shikenan babu komai. A cikin zuciyanka don Allah kake yi, amma ka bayar a bayyane, shikenan babu komai. Allah ya ce fa ni'ma hi, madalla da wannan. In tubdu sadaqat, in kun bayyana sadaka, ko wani irin sadaka, ko sadaka na wajibi wanda shine zakka, ko sadaka na mustahabbi shine normal sadaka, to kowanne, ko sadaka na wajibi wanda shine zakka, ko kuma sadaka da muke yau da kullum, kowanne in ka bayyana, Allah ya ce fa ni'ma hi, madalla da shi. Amma a cikin zuciyanka ya zama kana yi don Allah, kada ya zama don a yaba maka ne shi yasa ka bayyana. A'a, a'a, ka bayyana ƙila saboda ƴan uwanka mawadata su gani, su ma su yi koyi da kai, don ka karantar da su ne su daina ƙyam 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 ɗin nan, sai ka bayyana don su ɗauki darasi. To wannan kam daidai ne. Kamar yadda Ibn Kathir zai zo ya bayyana mana. Za mu zo mu karanta daga Ibn Kathir. Yanzu muna tarjama aya. Allah ya ce in tubdu sadaqat, to in kun bayyana sadaka, kun bayar da sadaka a bayyane, fa ni'ma hi, to madalla da aikin ku yayi daidai, matukar a cikin zuciyanku kun yi don Allah ne. Sai Allah ya ce wa in tukhfuha, amma kuka boye sadakan fa, ka zo za ka bayar da sadaka sai ka boye, wa tu'tuha al-fuqara, ka ba wa talaka a boye ba wanda ya sani. Ila kana da wane Allah tura min account naka mana, shikenan. Kuma tsakaninka da shi kawai, lokacin da kace tura, ka tura account ma ba wanda ya ji, ku biyu kawai kuka cucucu kawai, shikenan sai tura, sai kai kuma ka tura mishi, ko kuma ka dunkula haka kai ka bashi, kamar za ku gaisa sai ka bashi. Allah ya ce wa in tukhfuha, idan kuka ɓoye sadakan din, wa tu'tuha al-fuqara, kuka bawa talakawa a ɓoye, fa huwa khairul lakum, to wannan shi yafi muku. Kenan a ɓoye din shi yafi, duk da cewa ya halatta a bayyana, amma Allah ya ce in an ɓoye shi yafi, domin in an ɓoye yafi ikhlasi, yafi ikhlasi, yafi ikhlasi, a ɓoye din yafi, amma ya halatta a bayyana matukar a cikin zuciya an yi don Allah. Allah ya ce wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, Allah zai kankare muku zunubanku in kuna yin sadaka. Ashe daga cikin hanyoyin kankare zunubi, babu wanda bai da laifi a wajen Allah. To daga cikin hanyoyin kankare wannan laifuka da kake yi, to daga ciki akwai yin sadaka.
Sadaka yana kankare laifi. Inna sadaqata tudfi'u ghadabar rabb. Shi sadaka yana wato kashe fushi na Allah, yana gusar da fushin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadarakul ghumuma wal humuma bis sadaqat. Ku tunkuɗe bakin ciki da damuwa da yin sadaka. Masifa in ta yi yawa, to annabi ya ce to ku yawaita sadaka. Shi yasa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wuta ya ga mata sun fi yawa, ya ce ya ku mata ku dinga yin sadaka, saboda na ga ku kuka fi yawa a wuta, ku dinga yin sadaka. To shi yasa Allah ya ce to wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, matuƙar kuna yin sadaka to Allah kuma zai dinga yafe muku kurakuranku, zunubanku. Wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai ba da labari ne dangane da ayyukan da kuke aikatawa. Allah yana sane da su, zai ba ku labari, wane ai rana kaza lokaci kaza kai kaza, lokaci kaza rana kaza kai kaza. Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce fihi dalalatun ala anna israr as-sadaqati afdalu min izhariha. Al-Imam Ibn Kathir ya ce a wannan aya mun fahimci cewa ashe mutum ya ɓoye sadaka, ya ba da talaka, ga bawa talaka sadaka a ɓoye yafi bayyanawa. Me yasa? Sai ya ce li annahu ab'ad min ar-riya, saboda yafi nisa da riya. Kama ɓoye ma wanda yake kusa da kai ma bai san kayi ba, matanka bata san kayi ba, iyayenka ba su san kayi ba, ƴan uwanka ba su san kayi ba, kai da Allah kawai, sai kuma wanda ka bashi shikenan. To wannan yafi. Yace ka ɓoye din yafi, inji Ibn Kathir rahimahullah, ya ce ka ɓoye din yafi, saboda zahirin aya ya nuna. Domin Allah ya ce in kun bayyana sadaka madalla yayi daidai, amma da za ku ɓoye ku ba wa talaka mabukaci a ɓoye da shi yafi, in ji Allah. Ku ba wa talaka din a ɓoye da yafi. Sai dai Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce sai dai idan wajen bayyanawan akwai maslaha, za ka koya wa ɗan uwanka mawadaci, to wannan daidai ne. Shi yasa ya ce illa an yatarattaba ala al-izhari maslahatun rajiha min iktida'i nasi bihi. Yace sai dai idan ka bayyana din yan uwanka mawadata za su koyi da kai, to wannan kan ka bayyana yafi. Yace fa yakunu afdal min hadhihi haythiyya, a wannan kam ka bayyana zai fi. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana mutane guda bakwai Allah zai sa su a cikin inuwarsa ranar da babu inuwa sai inuwar shi, ran tashin alkiyama. Ba inda za ka samu inuwa, ba bishiya, ba gida, ba ko'ina, ba komai, ba inda za ka samu sai inuwan al'arshi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutum guda bakwai da Allah zai sa su a cikin inuwa na al'arshi. Abin da ake nufi da mutum bakwai shine masu sifofi guda bakwai. Zai yi mutanen suna da yawa, mutanen miliyoyi ne, amma sifofin kan guda bakwai ne. Daga cikin sifofin, saboda babu lokaci ana nuna sauran minti 3, sai mu ɗauki wanda ya dace da karatunmu kawai, sai mu bar sauran. Mutum bakwai annabi ya ce daga cikinsu wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutum guda bakwai da Allah zai sa su a inuwansa ranar da babu inuwa sai inuwan shi na al'arshi, to akwai mutumin da ya bayar da sadaka, ya ɓoye sadakan ɗin har hannunsa na dama, a har hannunsa na hagu bai san abin da hannu na dama ya bayar ba. Me wannan ma'anan? Wai ka bayar da sadaka, hannun dama ne ya bayar, amma an ɓoye wa hannun hagu ma bai sani ba. Sai malamai suka ce abin da ake nufi wanda yake kusa da kai cip cip shi ma bai san ka bayar ba. Misali ka yi sadaka, ka taimaka wani ko ka yi wani aikin alheri sai ka ɓoye, wanda yake kusa da kai ma ba sani ba, matarka ba ta sani ba, ƴaƴanka ba su sani ba, ƴan uwanka ba su sani ba, iyayenka ba su sani ba, ba wanda ya sani sai kai. To annabi ya ce to wanda yake yin haka to a ranar tashin alkiyama Allah zai sa shi a inuwa al'arshi. To a wani hadisin kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa sadaka da za a ɓoye ya fi komai, ya fi komai. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokacin da Allah ya halicci ƙasa, da Allah ya halicci ƙasa, to sai ƙasa tana motsi, tana girgizawa, tana girgizi, tana girgiza. Sai Allah ya halicci duwatsu, irin manya-manyan duwatsu nan su ne tsauni, shikenan sai ƙasa ta daina girgiza.
Sai mala'iku suka ce, ya Allah, yanzu a daga cikin halittunka akwai abin da kai dutse kuwa ƙarfi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ƙwarai kuwa akwai abin da ya fi dutse mana ƙarfi. Yo ai ƙarfe ya fi dutse ƙarfi. Ƙarfe ɗina da kai gani, shi yasa in za ka gini sai ka nemi rod ko sai ka nemi ƙarafuna domin ginin ka yi ƙarfi. Sai mala'iku suka ce, to ya Allah, akwai abin da ya fi ƙarfi sama da ƙarfe kuma? Allah ya ce, ƙwarai akwai wuta. Wuta ɗin nan ya fi ƙarfen ɗin kuma ƙarfi. Allah ya kare mu daga wuta. Sai mala'iku suka ce, to ya Allah, akwai abin da ya fi wuta kuma ƙarfi? Sai Allah ya ce, ƙwarai kuwa akwai ruwa. Kana tuna ruwa ko? Ambaliya, ka duba yadda ambaliya yake mana, ya zo ya rusa gida, har gidan sama fa, ya ɗauko bishiya daga ƙasa, wannan ma ambaliya kenan. Ya ruwan tufana kuma? To Allah ya ce ruwa ya fi ƙarfi sama da ƙarfin kuma har yanzu. Sai mala'iku suka ce, to ya Allah, akwai abin da ya fi ruwa kuma ƙarfi ne? Annabi ya ce, Allah ya ce, ƙwarai, iska. Iska ya fi abin nan, ya fi shi ƙarfi kuma. Iska ɗin nan da kai gani, ka duba iska yadda yake rusa gidaje, dinga dubawa. Akwai waɗanda Allah ya halakar da su da iska saboda taurin kansu. Sai mala'iku suka ce, so ya Allah, akwai abin da ya fi iska kuma ƙarfi ne? Sai Allah ya ce, ƙwarai akwai, shine ɗan adam. Shi kan bari mu karanta shi da larabci. Sai Allah ya ce, Ibnu Adam ya tasaddaqu bi yaminihi fa yukhfiha min shimalihi. Allah ya ce, to akwai abin da ya fi waɗancan gaba da ya ƙarfi, shine ƙarfin hali, shine ƙarfin hali na ɗan adam. Lokacin da zai bayar da aikin alheri, zai bayar da sadaka, zai bayar da dukiyansa, amma sai ya ɓoye har hannunsa na hagu bai san abin da hannun dama ya bayar ba. Ma'ana lokacin da ya bayar din ya ɓoye, har wanda yake kusa da shi bai ba su labari ba. Lokacin bayarwan ya ɓoye, sannan kuma daga baya kuma bai je ya ce ai mu ne muka yi kaza da kaza da kaza. Eh na'am, abu biyu kenan. Lokacin bayarwan ka ɓoye, daga baya kuma kar ka zo ka yi magana. To shi yasa a hadisi wanda Abu Zarrin ya ruwaito, wanda shine hadisi da zamu tsaya akan shi insha Allah, saboda ana nuna lokaci ya kare. Hadisin ne zaka same shi a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, yace na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, nace mishi ayyu sadaqati afdal? Nace ya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sadaka wanne ne yafi ne? Wani sadaka yafi? Sai Annabi ya ce sirrun ila faqir, shine sadakan da zaka yi a ɓoye ka bawa talaka. Ka bawa talaka a ɓoye bai sani ba, a sorry, ba wanda ya sani. To wannan yafi. Ashe bayarwa a ɓoyen yafi. Sannan sai Annabi ya ce au juhudun min muqil, ko kuma wanda bai da shi amma zai ƙarfin hali ya bayar. Zai ƙarfin hali ya bayar, kuma bai da shi fa, amma zai daure ya bayar. To shi ma wannan yayi ƙoƙari. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace sadaqatu sirri tudfi'u ghadabar rabbi azza wa jalla. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace kun ga yin sadaka a ɓoye ɗin nan yana gusar da fushin Allah. Ashe kenan ana buƙata mu yi sadaka a ɓoye. To Ibnu Kathir idan muka lura da maganarsa za mu gane cewa kenan a sai yin sadaka a ɓoye shi yafi. Shi yasa da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce aje a kawo sadaka, za mu tafi yaƙi na kaza da kaza da kaza, za mu tafi yaƙi a kawo sadaka. Annabi baya cin sadaka, baya cin sadaka, amma ya ce a kawo sadaka saboda a taimaka wa masu buƙata. Za a tafi yaƙi, to akwai wanda bai da abun hawa, bai da abin da zai bar wa matan shi, sai ce mawadata a je a kawo sadaka. Shikenan Sayyidina Umar sai ya kawo nashi da daddare saboda baya son wani ma ya gan shi. Sayyidina Abubakar shi ma haka ya kawo nashi da daddare saboda ba sa son wato wani ya gani. Da Sayyidina Umar ya kawo nashi sai Annabi ya tambaye shi, ma khallafta wara'aka li ahlika ya Umar? To mai ka bar ma iyalanka? Yace ai rabinsa. Ya raba dukiyan shi kashi biyu, ya bar ma iyalansa rabi, ya kawo rabi. Sai ce ya manzon Allah, gashi nan nawa, sadakan nawa. Sai Annabi tambaye shi, mai ka bar ma iyalanka? Sai ya ce rabin abin da na kawo. Sayyidina Abubakar shi kuma ya kawo dukiyan shi gaba ɗaya ya damƙa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ma khallafta wara'aka li ahlika ya Aba Bakr? Kai kuma Abubakar, mai ka bar ma iyalanka? Yace na bar musu Allah da manzon Allah.
Shi kan dukiyansa gaba ɗaya ya kwaso ya kawo manzon Allah. Fa baka Umar, sai Sayyidina Umar yayi fashe da kuka, ya fashe da kuka, yace babana da mamana su zama fansanka ya kai Ababakrin. Wallahi mastakbakna ila babi khairin qattu illa kunta sabbaqa. Yace in dai mun yi tserere ne a wajen aikata alheri, to sai fa sai ka riga ni, inji Abubakar, a inji Umar kadi. Yace idan muka yi gasa wajen aikata alheri, to kullum zan samu ka riga ni. To wannan sai ya nuna maka kenan ashe za a yi abun a ɓoye kenan. To shi yasa a nan Umar Ibn al-Khattab ya kawo hadisi, yace ikhfa'u sadaqati afdal. Yace saboda haka ashe ɓoye sadaka ɗin nan shine abin da yafi, ko sadaka na wajibi wanda shine zakka, ko sadaka na mustahabi, ka ɓoye shi zai fi, za ka fi samun lada. Shi yasa Abdullahi ibn Abbasin ya kawo hadisi ya ce duk wanda ya ɓoye sadaka, ja'ala Allahu sadaqata sirri fi tatawwu'i tafdulu alaniyataha. Ina gani ya kamata mu tsaya kan wannan hadisi, tun da yana cewa ya kamata mu tsaya, amma hadisan sun ki karewa, amma za mu bar su a haka insha Allah. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yace ja'ala Allahu sadaqata sirri fi tatawwu'i tafdulu alaniyataha. Yace kaga yin sadaka a boyen nan shi fa yafi lada sama da wanda aka bayyana. Kai sadaka a ɓoye yafi wanda kai a bayyane. Yaya fifikon yake? Yace bi 70 dhi'fan, da ninki 70, ninki 70. Wannan kayi shi a bayyane, wannan kuma kayi shi a ɓoye. Yace to wanda kai a ɓoyen nan za a ninka maka lada ninkin ba ninkin har so 70, har so 70. Sai ya ce wa ja'ala sadaqatal faridati alaniyataha afdal min sirriha. Yace amma sadaka na wajibi wanda shine zakka, shi kuma ka bayyana shi yafi. Domin in ka bayyana zakka to zaka samu fa'ida guda biyu. Na ɗaya, za a kore maka tuhuma. Ce, Alhaji wani nan baya bada sadaka, baya bada sadaka, a baya bada zakka. To amma in kana bada zakkan din a bayyane fa, to kaga ka kore ma kanka wato tuhuma. Ba wai kana bayarwa don a ce ka bayarwa, a cikin zuciyarka ka bayar don Allah, amma kuma don ka kore ma kanka tuhuma sai ka bayyana shi, babu komai. Yace to zakka wa ja'ala sadaqatal faridati alaniyataha afdal min sirriha. Yace sadaka na wajibi wanda shine zakka, shi kuma ka bayyana shi yafi. Na farko ka kore ma kanka tuhuma, sannan na biyu kuma yan uwanka mawadata su ma za su yi koyi da kai. Shi kuma lada nawa? Yace bi 25 dhifa, shi kuma za a maka ninki su 25. Za a yi maka ninki su 25. A sai ko da zakkan ma ka ɓoye shi yafi. Ashe kenan wancan aka ce mana ninki 70, wannan kuma ninki 25. Yo ashe kenan, ashe ko da zakkan ne ma in ka ɓoye abunka yafi maka, yafi maka ikhlasi, yafi maka kuma wato taka tsantsa wajen kada ka yi riya a cikin aikinka, domin riya zai rusa aikinka. To a ƙarshen ayan sai Allah ya ce in kun yi haka, kun dinga yin sadaka na wajibi da mustahabi, to hakika Allah zai ɗaukaka darajar ku duniya da lahira. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai kankare muku zunubanku, sannan kuma zai yafe muku, zai sa ku a gidan aljanna. Sannan kuma Allah yana sane da abin da kuke aikatawa, don haka ran tashin alkiyama za ku samu sakamakon ayyukanku. Wanda yayi mai kyau zai samu mai kyau, wanda yayi mara kyau zai samu mara kyau. Gurgudun aikinka, gurgudun abin da zaka samu na lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.